Jama'a masu kallon mu, na muku barka da warhaka, kuma na barka da sake saduwa da ku a wani sabon shirin daga wakilanmu daga studiyon Gaskiya TV Plus da ke Labone, birnin Accra. Sunana Idris Abdullah Bako, kuma ni zan gabatar da shirinmu na yau. Rahotonmu na farko zai kai mu birnin Kumashi. Gwamnatin Ghana ta sanar da wato murƙushe cutar Marburg mai saurin kisa. Hukumar lafiya ta Ghana ta bayyana hakan ne yayin ganawar da ta yi da masu ruwa da tsaki, ciki har da Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO. Wakilin Hamza Adam na ɗauke da ƙarin bayani daga birnin Kumashi.
Hukumar Lafiya ta ƙasar Ghana ta sanar da murƙushe cutar Marburg biyo bayan ta sanar da ɓullar cutar a watan Yulin bana, abin da ya sanadiyyar mutuwar mutane biyu. Mutane 198 ne aka yi ma gwaji tun lokacin da hukumar ta sanar da ɓarkewar cutar, kuma babu ɗaya daga ciki da ya harbu da ita. Hukumar Lafiya ta ƙasar Ghana, Dr. Patrick Kuma Boakye, ya bayyana hakan yayin ganawarsu da masu ruwa da tsaki a ranar Juma'ar makon da ya gabata, a inda yake cewa hukumar ta ɗau matakan da suka dace. A sanadiyar haka ya sa ta cimma wannan nasara.
And hereby declare that the outbreak is officially over.
Lafiya ta Duniya wato WHO ta jinjina wa gwamnatin Ghana bisa namijin ƙoƙarin da ta yi na kawo ƙarshen cutar ta Marburg mai saurin kisa. A inda take cewa hakan bata samu ba sai da ƙasar ta sanar da WHO ɓarkewar cutar tare da ɗaukar matakai da suka dace. Masana dai na ganin kamata ya da al'umman ƙasar Ghana su kiyaye abubuwan da ke haifar da cututtuka, musamman masu yaɗuwa.
Tsafta shine in muka yi cunkoso da mutane, mu ta wanke hannayenmu da sabulu, in ma mu ta amfani da hand sanitizer, sai da baka san inda mai shi mai ya te ba, baka san mutum da mai shi mai. Ka samu wani matsaloli da kadan, ya ci mu yi ƙoƙari mu te wajen yan likitoci. Bai ci mu zamna gida mu jima tukunan in abin nan ciwo nan ya yi sanani tukunan za mu ce me za mu mai wajen likitoci ba. La'alla kafin mu je wajen likitocin nan, ciwon nan mai mun yada ciwon nan da dama. Yasa mu yi ƙoƙari muka yi ciwo kadan, muka gan wanga a batun likita ne, mu yi ƙoƙari mu je wurin likitoci.
Wasu al'umma ko sun ayyana farin cikinsu matuka biyo bayan an sanar da murƙushe wannan cutar.
Allah ya kawo mana da shi. To gaskiya muna mu shugabanni duka godiya da likitoci gaba ɗaya, ba shugabannin gida kawai ba, har 'yan waje da ko ina, muna mu kowa godiya yadda aka kula da al'umma. Ba a wasa wata curuta ya zo ya dabbare al'umma, ana fama mana su, kuma muna musu godiya ƙwarai. Allah ya ƙara mu shugabanni ƙwazo da tare mu da irin wannan curuta.
Wanga ciwo da ya zo na Marburg, wannan ciwo da ya zo gaskiya ya fargatar da mutanen gari baki ɗaya, saboda abu ne ba ga san asalin shi ba ya zo, kuma da ya zo gashi kan aka ya kashe mutane biyu. Bayan aka dai gwamnati da likitoci sun yi ƙoƙari aka yi bincike, har yanzu dai muka samu mafaka. Ina jin kuma sanarwa da ya fito bakin gwamnati da masu ilimi na likitoci suna gwada kamar yanzu dai mun samu saukin shi, saboda tun da ya kashe mutane guda biyu kuma aka yi bincike kuma ba samu wayansu kuma sun kwan babu ba. Yanzu dai muna ga kamar an samu saukin shi. Muna gode da Ubangiji Allah kan haka.
Muna yi ma Allah godiya, muna yi ma Ghana Health Service godiya akan fadan da suka yi game da Marburg virus. Yanzu insha Allah wai ba Marburg virus a kan mu Ghana. So in kowa zai yi wani harka ne ya duba kanshi da kyau. Odo.
Hamza Adam, Gaskiya TV, Kumasi, Ghana.
Tun shekarar 2018 aka ware duk ranar 17 ga watan Satumba na kowace shekara a matsayin ranar tsafta ta duniya, domin a haɗo kan 'yan sa kai da masu ruwa da tsaki a duk faɗin duniya a kawar da datti da shara a cikin gari, bakin teku, a kan titi da sauransu. Domin haka ne ƙungiyar Light Foundation da haɗin gwiwar UNDP suka shirya wani aikin gayya domin tsaftace unguwar Odona da ke ƙarƙashin majalisar Korle Klottey a nan birnin Accra. Mahmud Abdulmumin na da sauran rahoton.
Bikin Ranar Tsafta na Duniya tun shekarar 2018 ya jawo hankular miliyoyin al'umma a kan kwashe shara daga kewayen ɗan adam a cikin tarihin tsafta a faɗin duniya baki ɗaya. Gidauniyar Light Foundation wata ƙungiya ce mai zaman kanta da ke aiki tare da haɗin gwiwar ƙungiyar UNDP ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce ta kawo jiki tare da al'ummar unguwar Odawna da ke a ƙaramar hukumar Korle Klottey a yankin Greater Accra, inda suka haɗa kai wurin tsaftace wannan unguwar da kuma kira zuwa ga al'ummar wannan unguwar akan muhimmancin tsafta da kuma amfanin sauya munanar halayyarsu na daina yawan zuba shara a kewayensu. Wasu jama'a da suka kawo jiki a gun wannan aikin tsaftace unguwar, har da limamin wani ƙaramin masallaci da ke a wannan unguwar. A yayin hiransa da sashen labarai na talabishin Gaskiya Plus, limamin ya tofa albarkacin bakinsa inda yake cewa:
Gaskiya yau wannan rana Light Foundation sun taimaka mana kwarai-kwarai game da gyare-gyaren unguwa. Sun kawo mana kayan aiki da sobili da rake, abubuwa dai da dama game da aikin da za mu yi ga. Ya sa mu ma mun samu ƙarfi, mun yi share-share da abubuwa da kyau. Wani shawarar da zan bayar yanzu shine, wato yanda muka ƙawata unguwan komai yayi kyau, a ci gaba da yin hakan nan, kar a daina. Addinin mu ya gwada kaman mu kiyaye tsafta. Addinin mu na son tsafta kwarai-kwarai, ya sa mu ma mu abin ga mu kiyaye tsafta.
A nasa jawabin, shugaban gidauniyar Light Foundation, Sheikh Ali Abubakar Napari, a yayin hiransa da Gaskiya Plus News, ya yi karin haske a kan wannan lamarin kamar haka.
Mun gode ma Allah da ya ba mu dama muka fito yau mu nuna ma al'umma duka, mu taya musu mu yi bukin wannan rana na batun ƙarfafa tsafta. Tsafta ya zama abu mai muhimmanci sosai. Mu musulmai, in aka ce tsafta, bai kamata a gwada muna menene tsafta. Domin ba mu iya mu saya gaban Allah mu yi bauta sai dai muna da tsafta. Addini ya ƙarfafa muna tsaftatawa wurin jikinmu da mahallinmu da wurin zamanmu. Saboda muka yi wannan zai sa mu samu lafiya jikinmu. Yau ga mun zabi wanga wuri saboda matsalan da muke fuskanta game da magudan wannan ruwa, babban ruwan na da aka yi hadari, saboda mutane ana kwashe shara daga gidaje, ana sa shi kusa da wannan babban magudan ruwan, she duka yana tare ruwan, kaga kamar aka yi hadari, kowa yana cikin barna. Bi ma'ana mutanen ba su yi tsira ma waɗanda suke kusa da wurin da kuma ruwan na magudan ruwan na wurin da zai te duka barna ake yi. Shi yasa yau muna so mu gaya ma jama'a kowa ya zama ƙarfafa muhalli kuma mu tsaftata wannan Odawna. Kaga excavator yana wurin, yana cire waste da daudan da yake wurin kanda saboda ruwan na ya samu yana guda kuma yana tafiya ba tare da wani wahala ba. Shi yasa a gare mu, ƙarfafa tsafta ya fi kowane musulmi, kowane mutum wanda yake so ya samu ma yardan Allah, shi da kanshi ma ya samu lafiya ma kansa, ya fi ya kula da tsafta. Kuma ya yi kamata kowa da kowa ya zama police ko kuwa soja yana kallo. In ka ga wani ya zuba shara, ya fito shara daga gidan shi, ya zuba shi kusa da wannan magudan ruwa, sai ka hana shi, saboda mu duka mu samu zaman lafiya, mu kiyaye Ghana. Kuma ba al'umma Odawna kawai ba, irin wannan ƙarfafa tsafta duniya duka ana yi. Ya yi kamata Ghana ga duka, kowane community a ce muna fitowa kai da kai muna ƙarfafa wannan, mu tunasar da juna, saboda tsafta ya kasance ya zama abu mai muhimmanci sosai. Muna kira limamai, sarakuna, politicians, masu faɗi a ji. Idan muna so mu samu zaman lafiya, muna so mu samu ci gaba cikin komi, to ya kamata mu ƙarfafa tsafta. Tsafta ya zama abu mai kyau, abu mai muhimmanci. Wai inda muka kamar irin wanke hannaye da sauransu, in mutum ya kiyaye, yana kiyaye tsaftan jikinsa da mahalli da wanke hannu, To, wasu cututan da suke damunmu, wai cuta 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 kaman kashi 100, 90 wannan cutan na ba bai kusa da mu balle ma ya kama mu idan muna kula da tsafta. Shi yasa muna kira da imamai mu da pastors mu da kuma politician, kowa muka zama kowane wurin da muka samu opportunity mu gaya ma jama'a, mu tunasar da su a ƙarfafa batun tsafta. Muna gaida kowa duk duniya duka waɗanda suka fito war haka saboda su ƙarfafa lamarin tsafta. Muna gaida kowa da kowa.
Sai dai tun bayan assasa wannan aikin tsaftace kewayen ɗan adam a cikin shekara 2018, ƙasashe fiye da 191 sun zama mambobi a cikin wannan ƙungiyar. Har ila yau masu aikinsa fiye da mutum miliyan 60 sun shiga cikin wannan aikin a tsakanin ƙasashe da ke a faɗin duniya baki ɗaya. Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News.
Za mu leƙa birnin Kano daga Najeriya. A ranar Alhamis da ta gabata ce Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya NBS ta fitar da sabuwar rahoton da ke cewa hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar ya ƙaru zuwa kaso 20.52 a watan Agusta, wanda shine mafi muni cikin shekaru 17 da suka wuce. A cewar hukumar ta NBS, rabuwar da ƙasar ta tsinci kanta a cikin irin wannan hauhawar farashin kayayyaki tun a watan Satumba na shekarar 2005. Wakilinmu daga Kano a Najeriya, Abdullahi Isa, ya haɗa rahoto kan wannan lamari.
Hukumar ƙididdigar ta Najeriya NBS ta ce farashin kayayyakin ya yi tashin goron zabi daga kashi 19.64 a watan Yuli zuwa kaso 20.52 a watan Agusta. A cewar NBS, idan aka yi amfani da alƙalman wata-wata, ya zama kenan farashin ya tashi da kaso 1.70 zuwa kaso 1.82 idan aka kwatanta da watannin baya. Sabon alƙaluman na NBS da ta fitar ɗin dai ya ƙara sanya babban bankin Najeriya CBN a tsaka mai wuya, wanda tuni ya fara tunanin ƙara kuɗin ruwa domin cike gibi da kuma daƙile matsalar hauhawan farashin, yayin da a ɓangare guda al'ummar ƙasar suka fara fargaba sakamakon rashin tabbas. Sai dai a cewar rahoton, hauhawan farashin ya yi kamari a birane ne idan aka kwatanta da ƙauyuka, wanda farashin cikin manyan biranen ƙasar ya tashi zuwa kaso 20.95, yayin da a yankunan karkara ya tsaya a kashi 20.12. Farashin kayayyakin abinci shine ya fi fuskantar matsalar ta hauhawan farashin, wanda ya kai kaso 23.12. To ko ya 'yan Najeriya suka ji game da wannan sabon rahoton na NBS?
Yanzu kana ganin kaya da ɗan ƙaramin kuɗi zaka je ka siyo kaya dam. Yanzu kayan gaba ɗaya kullum ya canza. Kullum farashin yau daban na gobe daban na jibi daban. Ba wani farashi tsayayye ƙwaya ɗaya a kasuwa yanzu. Kullum ka inga tambayar farashi kamun ka fito ka fara sai da naka. Shine abin da muke fama. Muna roƙon gwamnati ta taimaka mana ta duba halin da talakawa suke.
Gaskiya lamari ba za mu ce komai ba, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taimako za mu nema na gudumawa daga gurin Allah, saboda shi wannan lamari samun sauƙi akan mu da muke sayarwa. Saboda mu ɗan abin da za mu samu shine za mu kai gidanmu, to ba mu samu ba, kuma abin da muka siyo mun koma ya tashi, kaga za mu gagara siyarwa. Ka duba cikin shagon ka kalla ka ga me nake sayarwa yanzu. Da ina da jarin da ya kai na miliyan 3 zuwa 4, to a yanzu ba ni da jarin da ya kai na naira 50,000. Zama kawai nake sai abin da na zama ni ma ɗan rabbana ka wadata mu.
Duba da ɗan shekarun baya ma da suka wuce zuwa yanzu, za a ga farashi ya ƙaru sosai yadda ba. Dan a kullum muka koma kasuwa za mu siyo kaya sai sun ƙara mana kuɗi.
Wato yanzu dai in kuka je kuɗaɗen da kuke yadda kuke sayan kayayyaki, kamar yau in ka koma gobe ma sai ka samu bambanci.
Sosai kuwa, sai ka samu ƙarin farashi.
Farashin mu ma ya canza. Abin da muke siya a baya 'yan watanni da suka wuce muke siyan sa 900 da wani abu, yanzu ya koma wani 1,500. Wannan muke siya 1,000 ya koma 2,000. Wannan muke siya 1,800 ya koma 2,200. Babu abin da bai ninka ba, wallahi haka muke fama.
Dr. Abdulrazak Ibrahim masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano, ya yi fashin baki kan hauhawan farashin a Najeriya.
To idan aka ce farashi ya ɗaga da kaso 23, ba fa ƙaramin abu ba ne ba a harkar tattali. Kaga kukan nan da muka ji ana ta yi a ƙasashen Turai da Amurka, suna ta yi Cece kuce, farashi ya hau, rayuwa ta yi wahala. Da yawansu fa idan ka je har yanzu hauhawar farashin bata wuce kaso 7, kaso 10, sai ma wanda ya yi tsamari shi ke kai kaso 10. Amma mu kuma muna kaso 23. Saboda haka ba ƙaramin yanayi ba ne aka shiga. Dama ga rashin kuɗi, ga babu tsari na albashi ko kuwa jinga mai kyau a ƙasar nan, sannan kuma ga farashin kayan abinci musamman yana ta hauhawa. Tare da cewa hauhawar da ya yi a wannan watan da ya gabata na August bai ma kai hauhawar da aka samu ba a watan July, saboda la'alla wasu wuraren sun fara girbi kawo yanzu.
Haka zalika rahoton na NBS ya kuma bayyana jihohin Kwara a matsayin jiha da tafi fuskantar hauhawan farashin da ya kai kaso 30.80, sai Ebonyi wanda ke da kashi 28.6, sai kuma jihar Rivers da farashin kayayyakin ya tashi da kashi 27.64, yayin da jihar Jigawa ta kasance jihar da tafi samun sassaucin hauhawan farashin da kaso 17.77, sai Zamfara da kaso 18.79, yayin da jihar Oyo da hauhawan farashin ya tsaya a kaso 19.80. Abdullahi Isa, Gaskiya TV Plus, daga Kano, Nigeria.
Wani rahoto da Babban Bankin Duniya ya fitar ya nuna cewa izuwa yanzu kaso 50 cikin 100 na adadin al'ummar Najeriya suna da ƙarancin ilimi kan fasahar sadarwa ta zamani, wanda haka ke ƙara yawan adadin matasa marasa aikin yi a ƙasar. Kan haka ne Cibiyar Bunƙasa Ajamin Hausa ta shirya taron horas da matasa na kwanaki 2 kan yadda za su yi amfani da fasahar zamani wajen dogaro da kansu tare da samawa kansu aiki ba tare da sun jira gwamnati ba. Wakilinmu daga Kano, Suhaib Awal Gwagwarwa, wanda ya halarci taron horaswar, ya aiko mana da wannan rahoton.
Cibiyar Bunƙasa Ajamin Hausa tare da haɗin gwiwa da Gidauniyar Annur su ne suka shirya taron da zummar koya wa matasa yadda za su ƙirƙiri shafukan intanet da yadda za su yi amfani da kafafen sadarwa na zamani wajen gudanar da kasuwanci da sauran muhimman abubuwa da suka shafi fasahar zamani. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban Cibiyar Bunƙasa Ajamin Hausa, Dr. Aminu Ismail Sagagi, ya bayyana maƙasudin shirya taron horaswar.
Ita kuma manufar wannan bitar ita ce matasa su ƙara ƙwarewa akan yadda za su sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa wajen yin rubutu, wajen yin bincike, wajen yin designing. Saboda haka idan mun tashi duk abin da za mu yi na ajami, muna da ƙwararrun mutanen da za su iya su ma su yi mana duk abin da ake a kwamfuta da ajami kuma. Haruffan nan wanda ba mu da su da ajamin Hausa, irin su ɓa, su tsa, su ƙwa, to za mu yi ƙirƙiro su gaba ɗaya ma dai format na ajami wanda ba sai ka dogara da format na Larabci ba. Kun ga ai yanzu baƙaƙen Larabci muke juya mu ajami da su. To yanzu za mu yi ajamin mu namu na kanmu in Allah da na ajamin Larabcin, amma kuma da keyboard ɗin mu namu na kanmu. Duk ta hanyar kan irin wannan ƙwararru, kuma ta hanyar ku, don ku ne za ku zama ƙwararru akan kwamfuta da za ku zo mu yi wannan aikin tare.
Injiniya Musa Abdullahi Suleiman, wanda ya jagoranci horas da matasan, ya bayyana abubuwan da suka koyar a yayin ba da horon.
A cikin wannan program da muka gabatar, mun gabatar da abubuwa guda huɗu, wanda na farko shine yadda za a gina shafin intanet, wato web design. Sannan akwai da za a amfani da kafafen sada zumunta na su Facebook da Twitter da YouTube wajen isar da wani saƙo ko kuma tallata kasuwanci da mutum yake. Sannan sai abu na gaba shine yadda kwamfutoci suke haɗaka da juna, ma'ana networking a turance. Sai na ƙarshe, yadda ake saita shafin a YouTube a matsayin wani abu da za a yi kasuwanci da shi ko kuma matsayin wani abu da za a isar da saƙonni. Eh to, wannan abun da aka yi ba wai an yi shi ne a matsayin karatu kawai ba, an yi shi a matsayin wani abu ne da idan mutum ya ƙware a kansa zai iya dogara da kansa wajen ganin ya yi sana'ar da zai amfana. Musamman abin da ya shafi web design. Kasancewar yanzu duk wanda yake kasuwanci ko kuma yake da wata mahaɗa ko wata organization da ba shi da website, mu muna kallon shi a wanda har yanzu duniya bata ci gaba da shi ba. So wannan kaɗai da suka koya, in suka yi amfani da wannan damar, za su iya gina wasu shafukan intanet ɗin nan, ma'ana web design ɗin nan, su yi wa wasu su karɓi kuɗinsu. Kuma baya buƙatar dogon karatu, ɗan iya abin da muka yi, in mutum ya mai da hankali zai iya samar da website na kanshi, zai kuma iya samar da wani.
Sakataren Cibiyar Bunƙasa Ajamin Hausa, Muhammad Aliyu Ɗan Kumbotso, ya bayyana yadda wannan horo da aka bayar zai taimaka wajen farfaɗo da ajamin Hausa.
Babban ƙalubalen da aka dinga fuskanta shine keyboard ɗin da ake da shi ba sa ba da wasu haruffa Na ajami. Haruffan ajamin nan wasu haruffa ne na Larabci wanda aka ɗan yi musu ƙare-ƙare ko aka rage. Misali, kamar ɗamusa hannu wanda ake masa ‘'ya'ya uku ya zama tsa. To wannan yin ‘'ya'ya ukun an samu ƙalubale da yawan gaske kafin a samu dama da aka dinga samun Unicode. Yanzu Microsoft sun yi, yana iya zuwa da wani ‘'ya'ya ukun. To wannan ƙare-ƙaren yana ba da matsala ƙwarai da gaske a baya.
Wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana farin cikinsu tare da irin abubuwan da suka koya.
Alhamdulillah, na koyi yadda za a ƙirƙiri feji na intanet da kuma yadda za mu amfana da kafofin sadarwa na zamani wajen tallata kasuwancinmu da kuma bunƙasa abubuwan da muke na sauran sana'o'i.
Alhamdulillahi, na zo wannan makaranta kuma na koyi yadda amfani da kwamfuta sosai, kuma na fahimci yadda ake kasuwanci haka ta intanet, wanda a da ban sani ba sai a wannan lokacin. Da a tunanina idan amfani da Facebook ɓata lokaci ne da kuma shirme, amma yanzu na fahimci cewa za ka iya kasuwanci sosai kuma ka samu aikin yi maimakon ka ɓata lokacinka.
Na koyi yadda ake haɗa shafukan sada zumunta, wato website kenan a taƙaice. Sannan na koyi yadda ake amfani da social media da kuma yadda ake haɗa YouTube da ɓangaren kuma net.
Yauwa, da farko dai na koyi yadda za ka fara haɗa shafukan zumunta ba tare da ka sa kuɗi ba ko kuma ba tare da ka sha wata wahala sosai ba. Saboda akwai waɗanda an riga an gina su, kawai sai dai ka shiga ka ɗan gyaggyara abubuwa ka sa abin da kake so. Yauwa, sai dai ka sa kawai abin da kake so, ba sai ka sha wahala ba, ba sai ka yi amfani da HTML ba ko kuma CSS.
Wannan cibiya ta bunƙasa ajamin Hausa an kafa ta ne da nufin yin bincike kan dukkanin rubuce-rubuce da suka shafi ajami tare da farfaɗo da ajamin ta hanyar amfani da kafafen sadarwa na zamani da sauran hanyoyin yaɗa rubutu. Suhaib Awal Gwagwarwa, Gaskiya TV Plus, daga Kano a Najeriya.
Iyakacin rahotannin da muke ɗauke da su kenan a yau, sai ku kasance da mu shiri na gaba, za ku gan mu ɗauke da wasu sabbin rahotanni daga wakilanmu daga ɓangarori daban-daban, musamman nan cikin gida Ghana da kuma Najeriya. Kamar kullum, ni ne naku Idris Abdallah Bako na gabatar da shirin.